Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku martanin da Dr. Ahmad Gumi ya ƙara mayarwa karo na biyu, duba da yadda ya ga wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da yawa suna ci gaba da caccakarsa akan zuwa ƙasar Iran da ya yi, wanda suke zargin cewa ya karɓo kwangilar Shi'a ne yana ƙoƙarin ya yaɗa ta a cikin al'ummar Izala da ma musulmai gaba ɗaya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi wannan shehin malami Dr. Ahmad Gumi a ji irin martanin da ya ƙara mayarwa da cikakken bayanin da ya ƙara yi game da dalilin da ya sa ya je ƙasar Iran. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sababin shi gayyata ta aka yi, kuma wanda suka gayyace ni su suka ɗauki nauyin tafiyata da masauki da kuma dawowa. Kuma dalilin gayyata shine ana so a tara malamai daga duniya gaba ɗaya su zo su tattauna game da al'amarin da ke faruwa a ƙasan Gaza, wanda yake bai boyu ba akan kowane ɗan adam, cewa ana keta hurumi na ɗan adam, ana kashe yara, mata da tsofaffi, kuma an hana mutane abinci, an zazzagaye su. Saboda haka ya kamata malamai su taru su zauna su tattauna wannan matsala. Shi ne aka kira ni. To kuma duk wanda yake bibiyan al'amarina zai san cewa duk inda akwai sulhu tsakanin mutane, kamar yadda ya zo hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, islah za ta bayin, wato yana daga cikin ayyukan da suka fi lada ma akan yin sallah da azumi da sadaka. To bana ƙasa gwiwa in na ji cewa za a yi sulhu. Haka nan na ji za a yi taimakawa wanda aka zalunta, shi ma yana daga cikin abubuwa na kusantar Allah da shi, cewa ka sa hannu kai ma. Domin an samu wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa wanda ya taimaka aka kashe mutumin da yake bai ji bai gani ba, ko da da rabin kalma ne, to zai tashi ran tashin kiyama a goshin shi an rubuta ais min rahmatullah, wato wanda yake ya yanke ƙauna daga rahama Allah. Ashe kenan yana da kyau kullum mutum kaga ana zalunta kai taimaka. Kuma Annabi ya umarni ya ce ku riƙe hannun azzalumi, in ba ka ba zalunci zai zo ya game ku. Sannan kuma an ce ka taimaki dan uwanka, shin yana zalunci ne ko bai zalunci, ko ana zaluntar shi? To balle ma ana zaluntar shi, in yana zalunci ka hana shi zalunci, ana zaluntar shi kuma ka taimaka mishi. Saboda haka mun je taimaka mutanen Gaza, kuma Allah ya ce ayi ta yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk wanda ya kira ka akan abun alheri to ka ansa. Akwai wata kissa wanda ya kamata mutane ya kamata su fahimce ta. Usman bin Affan lokacin da Khawarij suka zagaye shi suna neman kashe shi, kusan kwana 40 suka hana shi ma abinci da ruwa a kai mishi. Sai sahabbai na Madina suka zo suka ce to wayannan Khawarij ɗin nan bayan zagaye ka kuma sun ƙwace masallacin Madina, su ne suka naɗa limamin su, sun ba su, sun hana sahabbai su yi sallah da mutane. Ya ce sai suka tambaye shi ya maganan sallah, sai ce ku bi su, in kun ga mutane na aikin alheri ku bi su a aikin alherin su, amma kar ku taimaka musu abin da suke na barna. Ashe kenan duk inda ka ga mutane na aikin alheri, ba lalle sai dan ƙungiyar ka ba, ba lalle sai dan addinin ka ba, ba lalle sai in dai aikin alheri suke suka nemi hannu ka taimaka, to ka taimaka. Misali ne, mu musulmi ne, sai kana wucewa sai ka ga wanda yake ba musulmi ba ma ya yi haɗarin mota, ya kakkar yana jini na zuba. Kaga nan musulunci ya nemi ka taimaka mishi, ka ɗauke shi ka kai shi ka taimaka. Koko kaga wanda ba musulmi ba yana taimaka wanda ya haɗari, sai zo ya nemi ka yi mishi wani abu, za a ce musulunci ya ce a'a dan ba addinin ku ɗaya ba, ba za ka mishi ba. A'a, wannan mu fahimta ce. Saboda haka duk inda aka kira mu zuwa aikin alheri ko ina ne, insha Allah mun yarda cewa imani ne, ko mun yarda cewa kusanta ne zuwa ga Allah, a ansa irin wannan kira kuma a yi taimaka ta wurin yanda ya zai yardar da Allah.
Kuma Allah ya yi umarni ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Dama mutanen nan da muke kyama suna kyaman mu, muna kyaman juna, muna ta nisa da juna, sai arna su shiga tsakanin mu, sai amfani da wannan da ke wannan, amfani da wannan da ke wannan. Kamar yanzu ma na ji an ci tsakanin Iran da Iraq an fara, Iran da Pakistan an fara halbe-halbe, har China ce ma ke cewa su bari da Japan. Maimakon mu musulmi ya kamata muna da wannan wurin da yake in ana irin wannan faɗa mu ne kai gaba na ƙoƙarin ganin musulmi wasu yaƙi ba. Wani ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Qur'ani yana magana da mu musulmi, in kun ga irin ɓangare biyu suna faɗa ku shiga ku raba, amma ina.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Dr. Ahmad Gumi kenan, babban malamin Izala, a yayin da ya fito ya ƙara buɗaɗa bayani, ya ƙara yin cikakken gamsasshen bayani ga al'umma na nuna wa duniya ainihin dalilin da ya sa ya ƙara dalilin da ya sa ya je ƙasar Iran da sauran. An ji irin bayanan da ya duba da yacca mutane malaman Izala suke fitowa suke ci gaba da caccakarsa, suna gaya wa duniya, nuna duniya cewa fa suna zarginsa da ya je ya karɓo kwangila ne, kwangilar yaɗa shi'a ne don ya zo ya yaɗa shi'a a cikin mutane da sauran abubuwa. An ji irin bayanan da Dr. Ahmad Gumi ya yi a kan dalilansa da ya sa ya je wannan ƙasa ta Iran da sauran bayanai dai da aka ji. Allah ya kyauta. Fatan mu a nan dai Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.